Na'am. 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 Eh, a ya danganta. Idan ba zai gane cewa sun zo ba sai sun yi ishara, sai su ishara. Kamar yadda kaga akwai ta ɗaya ruwayar da ban faɗa ba ta sallar tsoron, mun yi ta a Bulugul Maram, wanda in ya raka'a ɗayan da ƴan uwa ya zauna zaman tahiya, a raka'a biyu ya zauna zaman tahiya, ba zai tashi ba, zai musu ishara ne su cika ɗayar. Shi ya yi tahiya, zai jira waccan ta zo sannan ya tashi ya ka ɗayar. Kaga akwai ruwaya. Saboda haka shi ma wannan zai gane sun zo, in zai gane sun zo ba tare da an yi wani abu ba, shikenan. Kuma zai gane ba sai sun mai ishara, sai su ishara sun zo, sai ya ci gaba. Adi ya halatta. Kana ji ba sallar tsoro shiga shi ma gaba ma ya halatta ma a yi ta ana sara, ana duka, ana ƙara, ana magana. Na'am, tambaya ta biyu. Na'am. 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 A in cutarwar zai iya jure ya ɗauke ta saboda maslahar, kaga ruwa za a samar, wata ma uwa jama'a za su yi amfani da shi, sai ya haƙura ya saki maslahar. In ku a'a, shi yin cutarwar tasan ta tsananta, misali ko har za ta ruguje mar katanga, ko har za ta ruguje man ma gidan nasa ya salwanta ko wani abu, a wannan shikenan sai ya hana yi. Dan ya hana, ya ce kar a yi, za a yi wannan cutarwar, shikenan yana da gaskiya. Kuma in aka kutsa aka yi aka cutar da shi, yana da iko ya kai gaba kuma ya kai ƙara, a zo a yi shari'a, shi kuma a kai gaban alƙali, alƙali kuma ya ga ta inda zai fitar. Amma in dai ba cutuwa zai ba, kamar yadda manzala gashi ya faɗa, bai halatta dan mutum ya zo zai wani abu, wani haƙƙinka ne ka hana shi ba, ko da zai cutar da kai, in dai cutarwar bata kai wani yadda za ka cutu da yawa ba, ka haƙura a yi abin. Eh, ka haƙura. Ko ka je za ga bayan Allah ai akan irin wannan ma suka fice, suka samu matsayi a wajen Allah, ga ana cutar da su amma sun haƙura, sun haɗi wannan cutarwar saboda kawai samun kuma matsayi da suke a wajen Allah. Wannan cutarwar da suke gimtse jimirin wannan, shikenan sai zai ga shikenan Allah ya ba su wani babban matsayi. Ko da a husuma ma kuwa an taɓa rawaitowa ba, aka ce wani ya zo yana gaya wa Sayyidina Abubakar magana, yana ta gaya ma maganganu, baƙaƙen maganganu. Manzo Allah yana zan sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, bai ce Sayyidina Abubakar bai ce komai ba, amma Sayyidina Abubakar yana dama da kalma ɗaya annabi ya tashi ya bar wurin. Daga baya manzo Allah ya gaya ya ce to ai yana ta gaya maka Allah ya tsaye da mala'ika yana rama maka, kana tarewa Allah ya sallama mala'ika, tunda zaka tarewa kanka Allah ya baka da shi. To kaga to shine in ka barwa Allah, shi Allah zai isa maka wannan ma kenan. Na'am, alaikum salam. Na'am, abuwa. Na'am. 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 Kafin ya zo. A shi wannan hukuncin abin da ake faɗa wannan cewar liman ba zai zo ya nafila ba kawai da ya zo ya hau bari, ana magana sallar juma'a ne, ba wai shauran salloli sallah ba. Shauran salloli wannan liman ya shigo ba su ce kar ya nafila a cikin masallaci ba, ya zo zai nafila a masallaci kuma a tara sallah, wannan ba wani abu. Amma sallar juma'a ce illa iyaka ita ma din. Wannan tambayar tana da ma'ana, tana da kyau, domin ko wannan satin muna magana da wani malami, mun yi wannan magana saboda wani babban liman din ya shigo. Ko liman din ne in ya shigo masallaci kamar sauran salloli zai yi nafilar, kai ya zo ya tsaya a inda yake tsayawa ba da sallah, inda za a bi shi a baya, kamar can da wajen liman ya zo ya tsaya ya gefe ya nafilar, sannan ya zo nan a tsara sallah. Ya haka aka fi so a biyo. Ina jin za mu zo a cikin tsara. Amma wancan ana magana a sallar juma'a ne, kar ya sallar nafila a masallaci, a gida zai kafin a yi sallar da bayan an yi sallar. Bayan an sallar ma manzala baya sallar nafila a masallaci, sai a gida yake yin ta. Na'am. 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 Za su yi sallar. Eh, daman ai ta sallah ba zai yi a yi ta ba alula ba. Dole sai da alula. Daman kuma ai da alula, an zo da alula, ana nan za a yi alula ne. In ma ba a da alular ana tsaye, to sallar ma aka ce a rabu jama'a biyu a je a sai a yi alular. Ana halin tsoron a yi alula, ai ba zai yi a yi sallah ba alula ba. Eh.
Eh, sai sun yi alula, ko da za a yi imanin alula. Illa iyaka ma da tambayar wataƙila zai ka ce ko da ana sallar alula ta warware fa, shikenan wannan sallar ta warware, sai an sake alula za a sake yi. Ai malamai sun faɗa, ina jin na manta ma ban faɗa ba, cewar da liman zai yi sallar raka ɗaya da jama'a, ya yi raka ɗaya da jama'ar kenan sun tafi, kafin su zo alula su ta warware, ya za a yi? Malamai duk sun yi magana akan wannan. To shikenan, shi liman alula su ta warware, wayancan suna zuwa sai ya yi istikhlafi, ya jawo ɗaya ya zo ya cika sallar, shi kuma ya je ya yi alula, shi ma kuma ya dawo mamu. Yawa duk fiqihu na. Eh, in dai ana yaƙin, ana kan yaƙin, jinin duk ya fallasa da wai duk ba komai, wannan duk shari'a ta yi rangwame. Gashi ma ta yi rangwame, za a yi magana, za ma a yi ba a kalli alƙibla ba, wanda rashin kallon alƙibla ya fi ma jinin tsanani. Na'am.
Game da karatun satin da ya wuce wajen yarjejeniya.
Na'am. Na'am.
An yi magana a kan yarjejeniya.
Na'am.
Akwai abin da ke faruwa da yarjejeniya.
Na'am.
Masalan kamar a wajen aure.
Na'am.
Mutum zai zo za a ba shi aure.
Na'am.
Sai a ba shi sharaɗi na auren.
Na'am.
Kuma sharaɗin nan ba sharaɗi ba ne na musulunci.
Na'am.
Amma saboda maybe wataƙila yana son shi a yi auren.
Na'am.
Sai a shi wannan sharaɗin.
Na'am.
Bayan an shi sharaɗin, an zo an yi auren, kuma sai ya ce a'a, wancan sharaɗi ba na musulunci ba.
Na'am.
Kuma ga wannan kamar alkawari.
An yi sharaɗi. Na'am, na gane.
Wancan kuma ga أوفوا بالعهد
Kana mas'ulan. Na'am. Na'am.
Tambaya ta biyu sai maganar sallar da ake.
Na'am. Na'am.
Misalin yanzu akwai tafiya da za a yi, ba yaƙi ba ne.
Na'am.
Za ka iya samun ana tafiya zuwa wasu ƙasashe.
Na'am.
Da ƙasashen nan ba su yarda a yi musu harkar addini ba.
Na'am.
Idan kai a taharatan ba za su iya kama mutum. Mutum yana sallah ma da yake sai a kama shi.
Na'am.
Kuma lokacin sallah ya yi.
Na'am.
Ba yadda za a yi mutum kuma ya yi ta ko da yana da alwala.
Na'am.
Amma sai ɗan rabe wani guri, shi ma sai dinga kamar imani.
Na'am.
Rabi imani ya ban ya gaba kallon shi ya sujjada, in ya ga abin sai ya kama imani.
Na'am.
Shin sallar sa ta yi?
Na'am. A tambaya ta farko, kamar yadda aka faɗa cewar an yi yarjejeniya, tun da gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sulhu tsakanin musulmai ja'izi ne, kuma musulmai suna kan sharaɗin su mutukar bai halatta halal ba ko bai haramta haram, bai halatta haram ba ko bai haramta halal ba. To amma wannan sai aka yi sharaɗi, aure ne za a yi, aka sharɗanta wa mijin wasu sharuɗa wanda yake sharuɗan nan sun saɓa wa shari'a, ya karɓa ya ce ya yarda domin auren ya yiwu. Da aka yi auren ya zo ya saɓa wannan sharaɗin, me matsayin wannan? Wannan ya yi daidai, ya yi daidai addini ƙwarai kuwa, saboda sharaɗi ne wanda ya saɓa wa Allah, ba za a hau kansa ba. Kuma da ya sharɗanta musun dan a yi auren, shi ma bai kuskure ba. Me yasa wannan hujja akan wannan hadisin Barira? Barira sun ɗora mata fansa, iyayen gidanta, baiwa ce, baiwar Sayyidatina Aisha ce, tana zuwa kai hidima gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo wajen Sayyidatina Aisha take faɗa an ɗora mata fansa kaza, za ta biya ta fanshi kanta. Man Sayyidatina Aisha ta ce ki je ki tambaya iyayen gidanki, ki ce zan biya abin da suka ɗora fansa ki zama ƴa, amma da sharaɗin idan na ƴanta ki walaccin ki yana kaina, ni da na ƴanta ki. Kuma alhalin walaccin bawa yana kan iyayen gidansa. Da suka zo suka gaya mata, sai suka ce a in dai ta siye ki ta ƴanta ki, amma duk da haka walacci yana kanmu. Ta da ta ga Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Aisha ta gaya manzala, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ce ne musu kin yarda da wannan sharaɗin a dai ƴanta ta. Da ta faɗa ta yarda, aka biya aka ƴanta ta. Manzala tun ya hau munbari ya ce duk wani sharaɗi da ya karo da sharaɗin Allah ko na manzala baɗili ne. Saboda haka ya halatta ce za ka aure ta, amma da sharaɗin ba za ka yi mata kishiya ba, na yadda. Ba za ka yi mata kishiya ba, na yadda. A rubuta ba, kama sa hannu ba, shi kenan ba dai ba ruwa. To amma bai inganta ba wannan, ka zo kuma kai mata ƙwarai da gaske, saboda ya saba wa abin da Allah ya ce. Ka gani, tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, ah, na ji kamar an ji daɗin wannan fatawa, wani ana son ƙara. Tambaya ta biyu shine kamar da aka faɗa, mutum ya yi tafiya yana wani gari yana tsoro zai yi sallah. Eh, shi ma wannan ya halatta in tsoron ya kai cewar har in ka zo za ka yi sallah zai zamana akwai abin da zai faru gare ka, ba yadda za ka yi, kuma lokaci ya shikenan, sai ka yi sallar a yadda ta samu. A ka samu wata kwana ne a bayan wata kujera, za ka yi sallar ka yi. A baka samu ba, ba zai yiwu ba, duk inda za a yi za a ganka, kuna zaune ne ma a tebur, wataƙila ana rubuce-rubuce, kai sallar ima'i, wannan ya inganta. Sai ka yi ta ima'i lokacin ta, lallai kar ka bari lokacin yayi baka yi ba, ka yi ta.
Allahumma in ka dawo kuma, misali ka je hotel ɗinka ko ka dawo gida, to a nan ne malamai suka sa, wasu suna ganin za ka maimaita ta, wasu suna ganin in lokacin ta bai fita ba ka maimaita, wasu suna ganin a in lokacin ta ya fita, in ya fita ba za ka maimaita ba. Ɗa'iba ta farko kenan. Ɗa'iba ko suna cewa in lokacin ta bai fita ba ka maimaita, ko ya fita ma ka maimaita, saboda waccan kayi ta akan haka. Hujja akan wannan, sabon manzo Allah sun yi haka sallallahu alaihi wasallam. Zamanin su Abdullahi bin Umar da lokacin Khulafa'ur Rashidin sun tafi, masu mulki sun kama Banu Umayya, da zaka ga sarakunan su irin abin da suke a musulunci, sai ga sarkin su na wannan lokacin ya zo ya hau kan mumbari, shine yake huɗuba, sai ya buguta tun da giya ma zai zo yi sallah. Ga sabon annabi kuma suna zaune, kuma ya dinga huɗuba saboda bala'in basira da in karatu, in ya dinga yin huɗuba har sai rana ta kusa haɗuwa, ba fa ai a sallar juma'a ba, balle la'asar. Sai Abdullahi bin Umar sai da sallah suke imani a zaune kai, saboda in ka fito ka saba mar ma ka tafi lahira a ranar. To kaga dole sabon annabi sai imani suka dinga yi suna sallah. Saboda haka wannan ma ya inganta, zaka yi imani kai sallar ka a yadda ta samu. In zaka samu wani waje kayi, kayi, in ba za ka samu ba, ima'an din kayi ta ima'i kayi, wannan ta halatta. Wallahu a'lam. Masha Allah, alhamdulillah. Na'am.
Wai dayis.
Amma fa an ce ana kula da lokaci, saura minti 2 da ko dais.
Dayis da ake yi, misali mutum ya rina gashi.
Na'am.
To mene hukuncin sa?
Rina gashi na ka ko na gemu? Ko na ka ko na gemu? Eh, to akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a tambaya, shine rina gashi, ya halaccin rina gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi budin Makka, ya zo Makka, sayyidina Abubakar ya je ya taho da Abi Quhafa, mahaifinsa. Domin mahaifin sayyidina Abubakar, sai a sannan da manzo Allah ya zo ya musulunta, in ba na manta ba, a budin Makka. Manzo Allah ya zo da shi, sayyidina Abubakar ya zo wajen manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda girma ma irin na sayyidina Abubakar, manzo Allah ya ce da shi, me yasa baka bar shi a gida ba, ni in je mar? Haka annabi ya ce. Sayyidina Abubakar ya ce, wane shi ya Rasulullah? Ai Abi Quhafa bai isa ka je mar, shi zai zo. To gashin sa duk yayi fari. Manzo Allah ya ce, ku canja masa wannan mana farin gashin, amma wajtanibu sawada, amma ku guji sa bakin abu, kar ku sa baki. Ina jin akwai babin a fiqh za mu zo an zara cewa zaka iya rina gashin gemun ya fari, amma ka a sa baki. Suna faɗan cewar saboda sa baki kamar za a yaudara ne, mutum ya tsufa ya rina gashinsa da baki, je ko wata budurwa yake so ya aura, daga cewar yaro ne, nan ko ashe ya shekara 60 ko 60 da wani abu. To suka ce ba, amma wasu duk da ba su suna cewa ma kamar wannan wancan sawadan, wasu suna cin cewa a ai za a iya gayyara ko da me yi dai, amma dai gaskiya kamar dai shine ake sa lalle, Laraba suna sa lalle da wani abu da ake sa ramar ta sunansa menene wannan, ba makuba ba, akwai wani abu da Hausa dai da ake faɗin sunansa koya da banda koya da koya da kuma wani ma da ake faɗa mana karatun soro da muke wajen malam Halifa, ba riƙe ba, Malam Muhammad dan dada. To wannan dai ƙwarai kwa ya faɗa mana ƙwarai suna mai na abubuwa, ya faɗa ko wani abu da ake rina da shi da Larabawa suna amfani da shi ƙwarai ko. To suna sawa nan, sun ce ya halatta, amma baki a guji baki. Duk da wasu yanzu na suna nuna cewar a ai wannan shigowa da aka ce wa shirbu sawada ba annabi ne ya faɗa ba, sahabin ne ya ƙara waye waye, suna ta faɗa. Ban wallahi alam, ban san ingancin ya shigo da wannan magana bakin ba, amma dai a wuce na
To kalla tambayar tashi.
Na.
Na ga kamar ta yi harshe.
Eh, da gashin ka da gashin gemu ko na.
To kalla abin da ni na fahimta, yana magana ne masu
Rina gashi, na.
Shi dye ɗin ai kashi biyu ne.
Na.
Akwai wanda mutum zai yi ya canja gashin gaba ɗaya da cewa mai da shi baki. Akwai kuma mai da za a ɗan gurza sai ka ga fari ya ɗan Ya ɗan
Ya koma baƙi. Ya yi baƙi dai, ya yi baƙi.
To
Shi wancan gaba ɗaya halittar
gaba ɗaya za a canja shi sai ga wata 3 bai canja ba. Wani abu ne a kamar rini.
Eh, an rina shi ya zama baƙin.
Ko shafa za da ma ni shafa kan gona zai iya tafiya.
Eh, a duka dubbin ai ta shari'a bata kula da wanda zai daɗe ko ba zai daɗe ba. Dubbin gaskiya, tunda dai in dai gashi ne ya furfura ya fari, a rina shi da baƙi. Eh, shari'a ta ce kar a yi. Na.
Wancan da aka ce
Na kai ya rina.
Kar ya rina, kar ya yaudara.
Eh, tambaya ta ƙarshe, in ji Alhaji Jinjiri ya ce tambaya ta ƙarshe.
Akwai yara wanda za ga mutum matashi ne bai fi shekara 18 ko 20 ba.
Eh, amma furfurar ta fito mar.
Za ka suna shafa.
Eh, kar su shafa. Shari'a ya bata ce sai ɗan shekara 60 ne kai shafa.
Kuma kala yanzu kuma wata masifa ta zo.
Na.
Yaran mu matasa.
Suna nuna ko ka ga wani kama gefe gefe guda an masa wani rini ko shuɗi ko fari ko ja ko kuma kan
A raba biyu.
Ɓangare na kan suna kwaikwayon
Turawa. Shi wannan kwaikwayon Yahuda shine zai zama bai halatta ba, amma dai kamar dai suka rina an dai ba da baki ba ne, kamar yadda kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a canja wannan furfurar amma a guji baki. To kaga ai abin da ake nuna shari'a baki ne ba ta so a mai da shi. Shi ma bakin ai an yi maganganu da yawa ne, wato wasu suna ganin ma cewar kamar yadda Alhaji Jani yake faɗa, wasu suna ganin cewar in bakin ma za a mayar da raka in ba dan yaudara ba ne. Ai wasu suna ganin ma, oh yauwa ko? To wasu suna ganin in ba dan yaudara ba ne, a kai akan kanka ne kake so kai gayan, suna ganin cewar kamar da ɗan sauƙi tunda ba yaudara za a yi. Wasu na wannan fa kuma ana magana akan namiji ne kawai. Mace ko me za ta yi wa kanta ya halatta. Kamar da shi ba kiran ko ai shekara 100 ce, wannan ya halatta, bare ma tana da miji dan ta ja. Wannan dama akan maza ake magana, wannan hukuncin bai shafi mata ba. Wallahu a'lam. Tambaya ta
Masu wannan da suka turo, amma ita ce ta ƙarshen, gashi nan zai.
Na'am, bismillah.
Allah akan magana auren mutu'a.
Auren mutu'a, na'am.
Misali wasu ya wanda yake tambaya ya ji wasu malamai a yanzu sun ba da fatawar cewa za a yi saboda a lokacin wani misali yana daga cikin sharaɗinsa lokacin baya gari. Yanzu misali sai yake tambaya me hukuncin ya halatta yanzu a yi saboda kamar misali wanda suke tafiya ba sa gari suna wani gari kamar sana'a ko wani abu.
Ba za su iya haƙuri ba. Zai halatta. Kawai dai ana tambaya akan auren mutu'a ya halatta, auren mutu'a bai halatta ba. Auren mutu'a bai halatta ba. A lokacin yaƙin Haibar manzo Allah ya haramta, a farkon musulunci an yi da auren mutu'a. Daga baya manzo Allah ya haramta da cin naman jakin gida da auren mutu'a. Duk ranar yaƙin Haibar manzo Allah ya haramta ba za a yi auren mutu'a ba, duk da zaka ga wasu suna yi, kamar yanzu ƴan Shi'a suna yin auren mutu'a, da wasu Laraba da yawa ana samun wasu suna yin aure na mutu'a saboda lokaci, auren lokaci shine auren mutu'a, ba wani abu ne auren mutu'a ba, auren lokaci. Saboda wai kamar sun yi tafiya ba za su yi haƙuri ba su je su yi aure, ba zai yiwu ba. Auren mutuwa haramun ne, manzo Allah ya haramta shi ran yaƙin Haibara, haramun ne. Wannan ijma'an malamai ba wanda ya saba banda wanda suke yi din kawai, ba wanda ya saba akan cewa ba za a yi auren mutuwa. Kuma da a cewar ya halatta ko an yi nusar ko za a yi auren mutuwa bayan da an halatta, ai da zamanin sahabbai sun yi. Zamanin sayyidina Umaru kaga me ya faru? Da ya zo yana yawo, ya zo da dare ya tura dakaru yaƙi, ya zo shiga ta wani gida ya ga wata mata tana wasu baituka tana cewa da ba dan tsoron Allah ba gadan nan da yau an girgiza shi, da ta samu wanda za su girgiza. Ma'ana tana ishara da cewar ta yi kasa haƙuri saboda an tura mijinta wajen yaƙi. Sai na Umaru ya rasa yadda zai, dole hukunci zai yarsa ma ya kira sai tana Hafsatu ya tambaye ta wani abu ne, wani lokaci ne mace za ta iya haƙuri ga barin namiji. Sai da ta zo da kanta ma saboda nauyi, to kuma addini ne, saboda ita kuma iyalin annabi ce, da ta kuma yarsa ce, ta ce kai ya wuce wata 3. Shi da sai na Umar ya sa doka duk wanda aka tura yaƙi an yi wata 3 su dawo, wasu su tafi saboda matayensu. To da a lokacin ya ce su yi auren mutuwa a can, auren mutuwa haram. Allah ya riƙo da hannayen mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya ije mana duk abubuwan da suke damun mu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatu fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.